ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 5 ga watan Safar, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan September ko shekara 2022 bayan miladiya idan ya inganta. Ci gaba da karatun littafin Manzumatul Makki wal Madani min al-Qur'ani libn al-Hassar. In ba a manta ba, mun yi wani gabatarwa akan wasu abubuwa da ya kamata mutum ya kiyaye da fawaid wanda suka shafi asba Makki wal Madani a cikin karatun baya. Za mu ƙara karanta wasu abubuwa da suka shafi wannan ilimi na Makki wal Madani insha Allah. Malamai sun ba da wasu abubuwa wanda suke masu banƙaye bayan fa'idoji da mutum zai iya samu akan abin da ya shafi Makki wal Madani. Akwai wasu dawabit da kuma wasu alamomi wanda nake son mu karanta insha Allah. Idan mutum yana son ya mayyaze tsakanin suratul makiyya wa suratul madaniya, akwai wasu abin da malamai suka ba da wanda mutum zai amfani da shi wajen ƙoƙarin mayyazewa insha Allah. Da farko za mu karanta alqawaid allati yaqumu alaiha ilmul makki wal madani. Wasu ka'idoji wanda ilimin makki wal madani ya kamata su kasance akai. Qa'idatul ula, ƙa'ida ta farko ce alqawlu fi tafasilil makki wal madani. Ma'ana zance akan fayyace makki wal madani mawqufun ala naqli amman shahadul wahyi wat tanzil. Ma'ana abu ne wanda ya kamata ya zamo mawqufun ala naqal, ya tsayu akan naqal, ma'ana ya zamo an naqalto ne daga waɗanda sun halarci lokacin da wahayi ke sauka. Ma'ana sahabbai ne za su faɗi su ce kaza makki ne, kaza madani ne. Ba wai haka kawai mutum zai tsaya ya mai ba ya sa ma kanshi wannan ka'idan cewa wannan makiya ce wannan madaniya ba. Ya kamata ya zama daga naqal ne. Shi yasa Ibn al-Hassar din a cikin littafin sa na Makki wal Madani ne yake cewa kullu naw'in min al-makki wal madani minhu ayatun mutashabiha mustathna, illa anna min an-nasi man i'tamada fi al-istithna'i ala al-ijtihadi duna an-naql. Duk da cewa akwai wasu ayoyin da aka istisna'i a cikin Makki wal Madani, to amma wasu sun ijtihadi a ciki, amma dai ijtihadin da suka a cikin waɗannan ba zai zamo cewa ilimin Makki wal Madani gaba ɗaya zai zamo a cikin abin da yake ana iya ijtihadi da shi ba, kawai a dogara da shi ba. Mun fahimta? Dole ya zamo naqal ne. Alqaidatu thaniya, qa'ida ta biyu, al-aslu fi surati al-makiyya An takuna kullu ayatin makiyya, asli akan sura makiyya ta zamo ayoyinta dukkan su gaba ɗaya makiyya ne. Wala yuqbalu alqawlu bi madaniya bil Madina ba'du ayatiha illa bi dalilin istisna'i sahihun. Ba za ka karɓi cewa waɗannan ayoyi wasu ayoyinta ƴan Madina ne ba har sai an tabbatar da dalili ƙarara wanda istisna'i, wanda ke dalili kuma ingantacce. Kama anna suratul Madina madaniya kai yuhkamu bi jami'i ayatiha bi annaha madaniya illa ma kharaja bi dalilin istisna'i sahih. Kamar yadda shi ma ayoyi wanda suke surorin madaniya ba za ka cire wasu ayoyi ka ce waɗannan su daga Makka suka sauka ba, sai da dalili na me wanda yake ingantacce wanda ya istisna'i waɗannan ayoyin. Mun fahimta? Kenan misali za mu ɗauka mu ce suratul Baqara madaniya ce, sai mu ce amma banda aya kaza da aya kaza. Idan za mu kawo wannan to ya kamata mu kawo me dalili karara. Mun fahimta? Kamar mu ce suratul An'am makiyya ce amma banda aya kaza banda aya kaza. To in za mu yi wani istisna'in dole ya zama akwai dalili na abanan nakali daga wanda ke ingantacce. Shine ka'ida ta biyu din. Alqa'idatu salisa, ka'ida ta uku ya ce alqur'anul madani yansakhu madani alladhi nazala qablahu. Kuma daga cikin ka'ida shine alqur'anin da ya sauka ko surorin suka sauka a Madina suna share hukuncin ko suna share wasu ayoyin ko wasu surorin da suke madaniya din, wasu ayoyin da suke madaniya wanda suka sauka bayan su wai kafin su kai. Wa yansakhul makki, kuma sannan kuma suna share wasu ayoyin da suke na Makka aidan har wa yau. Wala yajuzu an yunsakha al-makki makki madani, amma kuma ba zai taɓa yiwuwa a ce ayoyin da suka sauka a Makka sun share ayoyin da suka sauka a Madina ba. In mun ɗauki ta'arifin farko kenan ko cewa Qur'ani madani makki shine wanda sauka kafin hijira, madani wanda sauka bayan hijira. To ba za a yi a ce abin da ya sauka a farko kuma ya share hukunci abin da ya sauka a ƙarshe ba. Kun fahimci wannan ka'ida? Ka'ida ce wanda suke ita ma mai matuƙar muhimmanci ga wanda ke son ya karanci ilimin almakki wal madani, saboda ma ai dalilin karanta shi ka san wannan hukunce hukunce, domin baka san wannan ka'idan ba, ba za ka san ma hukunce hukunce ba. Sai ka ɗauka kawai ka san aya sura ta Makka, aya ta Madina, ko sura ta Makka, sura ta Madina, kawai ka sani kawai ka wuce ba. Ba haka ne ake nufi ba. Ana nufin ka sani saboda ka san in za ka yi hukunci akan annasi wal mansukh, ka san cewa to wace ce magabaciya a tsakanin su. Mun fahimci wannan? Kaga ka'ida ce mai matuƙar muhimmanci ita ma. Alqa'idatu rabi'a, ƙa'ida ta huɗu, almadani min as-suwari yanbaghi an yakuna munazzilan fil fahmi ala al-makki. Yace surori ko ayoyi da suka sauka na Madina, surori na Madina ya kamata su kasance sun sauka ne fil fahmi ala al-makki, sun sauka akan fahimtar da ayoyin suke na Makka. Wa kadhalika al-makki ba'dahu ma'a ba'd, haka ma ayoyin da suka surori suka sauka a Makka su ma suka kasance haka. Wal madani ba'dahu ala ma'a ba'd, haka kuma surori na Madina da Madina kuma suka kasance a irin wannan tsari. Ala hasbi tartibihi, akan dai abanan akan daidai tsarin jerinsa fit tanzil wajen sauka. Ma'ana ya zamo kenan idan an zo ana magana akan sura ta sauka Makka, dama ita ce farko ko idan zo ka'ida akan sauka ta ayar ta sauka ko sura ta sauka akan a Madina, to ya zamo ɓangaren su wajen fahimta, ya zamo an fahimci komai da ake so a yi na tartibin su ko na abin da shafi fassara ko ma'anoni, to ya kamata ya zamo yana bibiyan juna. Kama ya ƙulu ash-Shatibi fil Muwafaqat, kama inda Imam ash-Shatibi ya faɗi a cikin Muwafaqat. Al-qa'ida al-khamisa, ita ce kuma ƙa'ida ta ƙarshe, qad yastamirru nuzul as-sura fatanzilu fi asna'i mudda nuzuluha suratun ukhra. Yace kuma fahimci wata ka'ida, ta iya sura ta sauka, misali ta fara sauka yanzu, sai kuma aka daɗe bata ƙara sauka ba, kila bata kammala ba, Har wata sura ma ta zo ta sauka, ita bata sauka ba, ba ƙara sauka da komai a kanta ba. Shi ma wannan ƙa'ida ce wanda ya kamata a fahimta. Mun fahimta? Karka ji an ce wannan aya ta sauka a kaza, sura ta sauka a Makka, amma aya ta sauka a Madina, kace to ya aka yi sauran surorin kuma ya aka yi da su? Ƙa'ida ce wanda za ta iya wannan sura ta sauka a Makka, amma ɓangaren ta ma ya sauka a Madina, bata kammala sauka ba sai a Madina. Mun fahimci wannan? To shine ka'idan da yake sai kawo mana cewa tana iya sauka amma a asna'i muddati nuzuliha, a lokacin saukanta ɗin nan ta iya akwai wata surar ta sauka a lokacin da take sauka din kafin ta kammala sauka. Mun fahimta? To sai dawabit. Dawabit, idan aka ce dawabit, jam'u dabit kenan, shine wasu tsare-tsare allati yu'rafu biha al-makki wal madani, wanda zaka iya kawai in ka zo kana karanta sura ta alqur'ani, ana saka lura da waɗannan abubuwan. Misali, ko baka san hadisi ko asari akan su ba, ka dinga sa rigan sanyi ne, tunda kana yawan jin sanyi, ya kamata ka dinga sa rigan sanyi. Saboda in ka zo misali irin wannan wuri ne na jama'a, ka ce za ka rufe lokacin da mutane suke ciki, za ka cutar da wani kuma. An fahimta? Idan mutum na yawan jin sanyi, to ya dinga sa rigan sanyi, saboda ka'ida ce wanda za ka ba kowa abin ɗinsa. In al'umma suka ittifaki, misali gaskiya akwai sanyi a duk masallacin nan, to kar ya kasan an yi ittifaki ne ko, amma a kiyaye, ka sai rigan sanyi mai kyau, Malam Ishaq. An fahimta? Wannan tsare-tsare ne wanda za mu karanta, wanda in kana karanta ko baka san aya da ta yi magana akan wani aya ta sauka a lokaci kaza ba, ko baka san hadisi ko asari ba, to in ka bi wannan ka'ida, wannan tsare-tsara, zaka iya hakaito cewa wannan ayan fa, wai wannan sura ina ga madaniya ce. An fahimta? Da wannan tsarin da za mu karanta. Li ma'rifatil makki wal madani tariqan, wajen sanin makki wal madani akwai hanya guda biyu. Ta farko suma'i, suma'i ya zamo an ji ne, wa huwa naqlu sahih, shine a ce an ji daga naqaltuwan asari ingantacce an sahabati, daga sahabbai, au tabi'in ko daga tabi'ai, a ce wannan makiya ce ko wannan madaniya ce. Kaga wannan nassi ne ka samu daga sahabbai ko daga tabi'ai. Sana akwai na biyu qiyasi, wannan ai qiyasi ne, wa huwa dawabitun kulliya, shine wasu tsare-tsare wanda suke gamammiya. Wa hadhihi dawabitu min mabnaha ala tatabbu'i wal istiqra. Shi wannan kaida ta biyu din, ita tana ginuwa ne akan bibiya, yawan bibiyan Qur'ani da aka yi da kuma yawan karance karance Qur'ani da aka yi. Yawan karanta surorin suke na Makka, kana yawan karanta, kana yawan karanta su, sai kaga cewa okay, akwai wasu abubuwan da zaka iya mulahaza, ka gano cewa lalle ayoyin Makkiya ko surorin Makkiya sun keɓanta da wani abu kaza. Kuma kana karanta madaniya, kana karanta madaniya, sai gano cewa to wannan surori ta Madina sun keɓanta da abu kaza. Mun fahimta? Kaga wancan sai da nasi, wannan kuma wasu tsare-tsare ne, wanda shine za mu karanta din. Sai ce listiqra al-mabni ala al-ghalib, wanda yake da karance karance wanda ya gino akan me, akan mafi rinjaye. Dawabil suwar al-madaniyya wa khasa'isuha, ya ce tsare-tsare na surori na Madina da kuma abanda yake bance su. Mun fahimta? Ƙa'ida ko mu ce tsari na farko, al'ula ko awwalan, ya ce ad-dawabi na farko, kullu suratin fiha idhn bil jihad aw dhikru lahu bayanu al ahkamihi fa hiya madaniyya. Duk suran da kaji an ambaci jihadi a cikin ta, ko aka yi magana akan hukunci hukuncen jihadi a cikin ta, to ya nuna cewa sura ce madaniya. Mun fahimta? Yana kana ɗauko suratul Tauba, bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin.
Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah, hazwa ta fara magana yaki, sai ka tabbatar da cewa me kenan wannan madaniya ce, saboda tana magana kan jihadi. Me yasa malamai suka sa wannan tsarin? Suka ce saboda a lokacin ana Makka ba ma ƙarfin maganan yaƙin, bala'i umarni ya ce aje a yaƙi. Kun fahimta? Lokacin da ake so a isar ma al'umma su san waye Allah, magana kan tauhidi, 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 tauhidi kawai shine maganan babban abin da ake so. In suka yi imani da Allah din, daga baya maganan ibada ya zo, magana in wanda ya hana ku kuma ku yaƙe shi, to duka zai biyo daga baya. Mun fahimci wannan? Wannan shine tsari na farko. Sai na biyu ya ce kulli suratin fiha tafasilul ahkami hudud wal fara'id wal huquq wal qawanin al madaniyya wal ijtima'iyya ad-dawliyya fa hiya madaniyya. Yace dukkan suran da take a cikin ta akwai yin bayani dalla dalla akan hukunce hukuncen haddi. A ce mazinaci wanda ya aure a jefe shi, wanda kuma bai aure ba mai bulala kaza, wanda ya sha giya a mai bulala kaza, wanda ya kaza, wanda ya kisa a kashe shi, wanda ya yanke wani hannu shi ma a yanke nashi. To duk suran da kaji akwai wannan bayani a cikin ta, ita ma menene? Madaniya ce. Saboda a bayan mutane ma ba ma wani musulman sosai. Idan Allah ya ce lokacin a fara wannan, ai za su ga kawai akwai matsala. An fahimta? Za su ga akwai matsala. To shi yasa a matakin farko ba a yi tafsilin wannan abubuwan ba. Ta iya wakila an ambata, amma tafsilin ba yi ba. Mun fahimci wannan? To sannan wani suke magana kan al fara'id, ma'ana wani suke magana kan farlai da kuma haƙoƙi da kuma tsare-tsare, to duka waɗannan surori madaniya. Da kuma suke magana kan al-ijtima'iyya wa dawliya fa hiya al-madaniyya, tana magana kan ijtima'iyya, ma'ana abin da shafi zamantakewa da kuma abubuwan shafi mai tsare-tsare a gwamnatance. Wannan duka alamomi ne sura ta Madina. Wannan ita ce ka'ida ko babit na biyu. Babit na uku kuma ya ce kullu suratin fiha dhikru almunafiqin fa hiya fi madaniyya, wa ma ada surati al-ankabuti illa anna al-ayat al-11 al-ula minha madaniyya wa fiha dhikru almunafiqin. Yace to dukkan suran da aka ambaci munafikai a cikin ta ita ma madaniya ce. Kai ambaci munafikai kaza kaza, ana bayani akan munafikai, to madaniya ce. Sai ce sai dai banda suratul Ankabut, ita su ayoyinta guda 12 na farko farko, mun fahimta, wai na 11 kai na farko farko suna daga cikin me madaniya, amma ƙarshen ta makiya ce. Mun fahimta? Saboda cikin farko farkon akwai magana kan me munafikai. Liya'lamu Allahu alladhina amanu wa liya'lamu almunafiqin, haka Allah ya ce ko? Na'am. Sai babit na biyar, kullu ayatin budi'a fiha al-khitab bi qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu fahiya madaniyya. Dukkan ayat da kaji an fara da ya ayyuhallazina amanu, ya kwanda kai imani, to alama ce ta sura ta me madaniya. Mun fahimta? A da hida ce ya ayyuhan nasu. Mun fahimta? Amma ba duka kuma ta zo da ya ayyuhan nasu kuma ya zamo kenan ita kuma makiya bace, saboda akwai waɗanda sun zo da ya ayyuhan nasu kuma madaniya ce, kaman wata sura, suratul nisa'i ko? Mun fahimta? Amma duk inda ka ce ya ayyuhal ladina amanu, to wannan madaniya ce, saboda lokacin ana magana da masu imani mu'minai. Mun fahimci wannan? To wani suna dawabit, akwai wasu khasa'is wanda suke na daban banda wannan abin shafi madaniya, su kuma makiya. Duk da nan ban san me ya faru ba, kamar nan gashi ya sa dawabit din suwarul makiya wa khasa'isuha, amma kuma sai bai kawo komai ba. Daga cikin abin da malamai suka sa a cikin wannan shine ambatan abin da shafi tauhidi. Mun fahimta? Maganar imani da haƙuri akan da'awa da sauransu, wanda suna daga cikin alamomi na surori na makiya.
Mun fahimci wannan dawabit din, saboda in mutum ya zo yana karatu sai ya dinga lura da waɗannan dawabit din wanda za su sauƙaƙe masa fahimtar wasu abubuwa na wannan, insha Allah. To wannan su ne abin da na so mu ɗan ƙara karantawa. Alhamdulillah. Sai mu dawo littafinmu. Mun ɗan karanta a cikin nan mai ta'aliki da ya kawo ɗan magana kan shi malamin mai littafin ko Ali bin Muhammad bin Muhammad bin Ibrahim bin Musa Al-Ansari Al-Khazraji har zuwa ƙarshe. To anan da yazo yace tawaffa sana 20 wa 60 ko? To anan gurin akwai malaman da naga ya saba musu a ciki. Kuma sai yace az-zailu wat takmila likitabai al-mawsul was-sila. Mun fahimta littafin mausul da asila su ne asalin littafin da wasu malamai suka rubuta. To shi wannan bawa Allah sai rubuta az-zail wa takmila fi kitabai likitabai al-mawsul wa sila, sai ce anan ya abanan dinsa. To na so in diba littafin, to ma qadar Allah ma sha fa'al, ban samu dibawa ba shi wannan littafin din az-zail wa takmila. Har na sauƙi littafin amma ban sami dibawa ba. Amma a cikin littafin da na diba tarihinsa akwai littafin al-mustamlihu, littafin Zahabi, al-mustamlih Imam li Imam Zahabi. Mun fahimta a wajen suna yayi muwafaka cewa Aliyu bin Muhammad bin Muhammad bin Ibrahim, Muhammad bin Muhammad bin Ibrahim, sai tsaya a nan gurin sai ce Al-Khazraji Al-Ishbili Al-Asl Al-Fasi, saboda an haife shi a garin Fasa. Abul Hasan, baban Hasan, yu'rafu bil Hissar ko bil Hassar, kai yu'raf bil Hassar. Kaga nan suna ce mashi Ibn al-Hissar, Ibn al-Hassar, wasu suna cewa Al-Hassar, ma'ana yu'raf bi al-Hassar kawai ba tare an ce dan al-Hassar ba. Imam Zahabi yake cewa akhadha an Abil Qasim bin Hubaysh, ya ɗauki karatu wajen Abul Qasim al-Hubaysh wa gairihi, da wasu ma malaman da ba wannan ba. Wa aqra'a usul al-fiqh, ya karanta usul al-fiqh wa hajji wa hajja, kuma yaje haji, wa jawara, ya keta wurare wajen neman ilimi, wa sannafa usul al-fiqh, ya sannafa littafi ta ɓangaren usul al-fiqh, wa kitabun nasikh wal mansukh, da kuma littafin nasikh wal mansukh, wanda wani ɓangare daga cikin littafin muke son mu karanta, saboda a cikin littafin nasikh wal mansukh ya ambaci wannan nazm din da za mu karanta din insha Allah. Wa kitabul bayani fi tanqih al burhan, da littafin al bayan fi tanqih al burhan ya wallafa. Walahu urjuza fi usul ad-din wa sharhaha fi arba'ati asfar. Yana da wani littafi urjuza a cikin usuluddin, wanda ya dan mata sharhi a cikin yan takaddu guda huɗu. Haddatha anhu Abu Muhammad Abdul Azim Al-Munziri, cikin ɗalibansa akwai Imam Munziri. Mun fahimta? Imam Munziri yace tawaffa fi Sha'ban, ya rasu a watan Sha'ban sana 11 wa 600. Kun ji abin ne ce ko? Ya rasu a watan Sha'ban shekara 611. Kaga ya saba ma abin da mai ta'aliki ya faɗi. Kuma wannan akwai wani littafi da na diba shi ma haka ya faɗi. Da bai faɗi 11 ba, ya ce ya rasu a cikin hudud wannan gurin. Gashi nan littafin ina ga an ban manta ba. Na'am. Okay, to ba shi bane. Shi wannan ya ce walam yadhkur wafatuhu, da ya nakalto shi ma kar abanan tarihin nasa. Na'am. Na hada malaman guda biyu. Wancan Ali bin Ahmad ne ashe bin Muhammad.
Shi kuma wannan Aliyu bin Muhammad bin Muhammad al-Khazraji, kamar da muka ji Imam Az-Zahabi ya faɗi. To da ya zo nan shi ma wajen rasuwansa, da ya zo wajen rasuwansa ya ce tawaffa fi hududi sanati 610 wa 600 kai. Mun fahimta? Yace ya rasu a wajen dai nan ɓangaren shekara 60 da abana kai shekara 610 haka. Kaga wannan yafi kusa da maganar Imam Zahabi. Mun fahimta? Shi kuma wancan yayi nisa, ya ce ya rasu shekara 620. Mun fahimta? To shi sa ce maganar Zahabi zan kawo saboda yafi kusa da maganar wannan malami shi ma wanda ya kawo a cikin wannan littafi nasa. Mun fahimta? Shi wannan littafin At-Takmila Kitab as-Sila li Abi Abdullah Muhammad bin Abdullah Al-Qada'i al-ma'ruf bi Ibn al-Abari, Ibn al-Anbari, Ibn al-Anbar shine ya faɗi wannan, wanda ya kusa daidai da abin da Imam Zahabi ya faɗi rahimahumullahu ta'ala. Mun fahimta? To insha Allah da wannan muqaddima za mu fara littafi da izinin Allah subhanahu wataala. Allah muke roƙo ya mana buɗi da abin da yake so kuma ya datar da mu da abin da yake daidai a cikin shari'arsa. Manzumatul Makki wal Madani min al-Qur'ani li Ibn al-Hassar. Ya sa'ili an kitabillahi mujtahida wa anta rattubi ma yutla min as-suwari wa kayfa jaa biha al-mukhtar min mudari sallal ilahu ala al-mukhtar min mudari. Ya sa'ili an madhhabi. Kaga wannan ya gina littafinsa akan cewa kamar an mai tambaya ne. Dama malamai suna yin buɗe littafi akan irin wannan wani lokaci akan siga kamar an masu tambaya. Mun fahimta? Kaga daga cikin wani suka fara irin wannan akwai Ibn Abul Khattab al-Kulwazani, shi ma ya buɗe littafinsa a cikin baiti irin na biyar ko na shida ya kawo ce fa ajabtu an tisali kullu muhazzabi, na amsa tambayoyi na duk wani mai tarbiyya na zai tambaya a bashi amsa, to ya amsa tambayoyi. Shi ma sai gina shi akan kaman tambaya. Shi nashi ma yafi wannan zamowa am, saboda shi wannan a farko kawai ya ambata ko shi ko sai ka ya ce sun ce kaza, sai ne ce masu kaza, suka tambaya suka ce to ya ka ce kamar kaza, sai in ba su ansa kaza. Mun fahimta? Abu Khattab al-Kulwazani yana daga cikin mutanen da suke can sama sama su ma. To daga ciki sai akwai wannan shi ma, kaga shi ma gina shi akan irin wannan ko. Akwai Ibn Taymiyyah shi ma rahimahullahu ta'ala a cikin littafin sa Lamiya ko, shi ma ya sa'ili an madhhabi wa aqidati wa rizqal huda man al hidayati yas'alu. Isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu sifar kuro aqida na ahli sunna wal jamaa. To shi ma wannan ya sa'ili an kitabillahi mujtahidan, ya kame tambaya na an kitabillah akan littafin Allah, mujtahidan ko mai ƙoƙari akan ko mai dagewa akan tambaya ɗin nan. Kuma sannan ya tambaya wa anta rattubi ma yutla min as-suwari, yana tambaya akan jerin, yarhamukallah, yana kuma tambaya akan jerin abin da ake karantawa na daga surorin Alqur'ani, ya jerin su yake, mana su wanda suka fara sauka a farko, su suka sauka a ƙarshe ƙarshe, tambayin da yake kenan. Mun fahimta? To kawo Qur'ani ana ce mashi kitabullah, ana ce masa kalamullah, ko ana kiransa suna Qur'an, yana da suna azzikr, ko yana da suna alhuda, alfurqan da sauransu. Dole sunayen Alqur'ani ne. Mun fahimta? Da nassi na Alqur'ani da nassi da na hadisai duka sunayen Alqur'ani ne. To kaga Alqur'an alamai suka ce huwa kitabullah ko huwa kalamullah almunazzal an tariq alwahyi min alamin ila alamin. Haka wasu malamai suka mai ta'arifi. Ma'ana Qur'ani magana Allah ne wanda yake sauka, ya sauka ta hanyar wahayi.
Daga amintacce zuwa amintacce, ma'ana daga mala'ika Jibril shine wanda aka bashi wahayin ya isar sako zuwa gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Wasu suka ce alqur'anu kalamullah ghairu makhluq, ko suka ce almuta'abbadu bi tilawatihi, almabdu'u bi suratul Fatiha, almaktum bi suratul Nas. Mun fahimta? Alqur'ani maganan Allah ne wanda ba halitta ba ne. Mun fahimta? Maganan Allah ne ba halitta ba, saboda akwai maganan Jahamiyya wa man lafafahum, ko suna ganin Qur'ani halitta ne, ba wai maganan Allah ba ne, halitta ne kawai Allah halitta kawai aiko da wahayinsa. Mun fahimta? To kaga Qur'an kalamullah ghairu makhluq. Almuta'abbad bi tilawatihi, wanda ake bautan Allah da karanta shi. Domin kana karanta alqur'ani kana bauta Allah ne. Mun fahimta? Kila wannan nafil fi yana ganin yana bauta Allah, kai kuma kana karanta alqur'ani, kai ma kana bauta Allah ne. Saboda manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya na alqur'ani yana da dama 10. Yace ba yana nufin ya karanta alif lam mim ba, a ina nufin alif harf wal lam harf wal mim harf. Kenan duk wanda ya karanta alif lam mim harfa nawa ya karanta? Uku, ina da 30. Mun fahimta? To kaga shi yasa malamai suke sa shi a cikin ta'arifi a ce al-muta'abbad bi tilawatihi, al-mabdu' bi suratul Fatiha, wanda ya fara da suratul Fatiha, shi yasa ake kiranta suna Fatiha saboda ita ka buɗe alqur'ani. Al-maktum bi surati madha? Bi suratul Nas, wanda aka rufe shi da suratul Nas. Mun fahimci wannan? Akwai ta'arifat masu yawa wanda aka yi na alqur'ani, akwai dogayen ta'arifat, akwai kuma gajejeru kamar wanda na kawo yanzu. Allah muke roƙo ya ba mu ikon kiyayewa. Wa kaifa jaa biha al-mukhtar min mudarin, sallal ilahu ala al-mukhtar min mudarin. Muallif yake cewa wa kaifa jaa biha al-mukhtar min mudarin, kuma yana tambaya yaya al-mukhtar, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan al-mukhtar wanda ake sifa da suna da ake sifanta shi al-mukhtar. Da wasu na ganin al-mukhtar sunayen daga cikin sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? In ban manta ba daga cikin akwai Ibn Qayyim Jawziya ya kawo yana daga cikin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ban manta ba. Wa kaifa jaa biha al-mukhtaru min mudari, ma'ana kuma yaya manzon Allah ya zo da alqur'anin min mudar, wanda yake shi daga cikin tsatso na mudar yake. Mun fahimta? Kasan sanan ya zo da wani hadisi, ya faɗi wani hadisi cewa Allah ya zaɓi ƴaƴan Annabi Ismail, ya zaɓi Mudar daga cikinsu, kuma sai ya zaɓi Kinana daga cikin zuriyar Mudar. Mun fahimta? Sai kuma ya zaɓi Bani Hashim daga zuriya tawa ta Kinana. Sannan kuma ya zaɓi Bani Hashim, ya zaɓi zuriya tawa, sai ya zaɓe shi daga cikin Bani Hashim kai. A sai ya zaɓi Qurayshawa daga cikin Bani Hashim. Sai ya zaɓi Qurayshawa daga Bani Hashim. Yace sai ni kuma ya zaɓe ni daga cikin Qurayshawa, sai na zama ni mafifici. Ma'ana cikin zuriya Annabi Isma'il rahimahu alaihi salam, wanda suka fi daraja su ne Mudar. Kuma a cikin Mudar wanda suka fi daraja su ne wa Bani Kinana. A cikin Bani Kinana wanda suka fi daraja su ne Banu Hashim. A cikin Banu Hashim wanda suka fi daraja su ne Qurayshawa. A cikin Qurayshawa kuma wanda ya fi daraja shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa a nan ma ya faɗi magana cewa me wanda ya zo daga cikin Mudar, min Mudarin, ya ce sallal ilahu alal mukhtar, ya Allah aban bauta kayi salati alal mukhtari ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake min Mudar, daga Mudar. Muna tare? Na'am. Wa ma taqaddama minha qabla hijratihi, qabla hijratihi, wa ma ta'akhkhara fi badwin wa fi hadar. Sannan kuma tambaya akan wa ma taqaddama minha, da abin da ya gabata daga cikin surorin alqur'anin nan, qabla hijratihi, kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma ta'akhkhara, da kuma abin da ya jinkirtu bai sauka ba sai bayan hijiran kenan, fi badwin, a lokacin da manzon yana wajen gari, yana ƙauye ko ya tafi wani wuri, wa fi hadar, da kuma abin da ya sauka manzala yana zaune a gida. Mun fahimci wannan? Na'am.
Ma'ana magana kan makki wal madani, kuma yana tambaya akan me makki wal madani. Abin da sauka kafin hijiran shine al-makki kamar muka ji ko abin da kuma ya jinkirto saukansa bai sauka ba sai bayan manzo hijira shi kira madani ko wancan makki wannan madani. Sai ce da kuma abin da ya sauka manzo Allah yana halin tafiya. Badwi ana shine abin da ya tafi lokacin manzo Allah ya fita daga gida kenan. Wa fi hadar, da kuma abin da ya sauka manzo Allah yana zaune a ina? A gida. To a cikin wannan baiti din na farko hijira ko alhijratu hiya lintiqalu min baladil kufri ila baladil islam bi niyyatin ta'abbudu lillahi ta'ala. Hijira shine ciratuwa daga garin kafirci zuwa garin musulunci da niyan cewa kana bautan Allah, a domin ka sami daman bautan Allah a can. Ba ka bari ba ne domin wata dalili, ka bari ne domin nan hana kai musulunci sai ka tafi can domin kai me ka samu daman bautan Allah. To wannan shine hijira. Ko da mutum yana America ko yana wata ƙasan kafirai, amma sai taso sai dawo Saudiya, ba dan ana shi addini a can ba, ya zama hijira? Ya zama hijira ba. Kaga ai kasan ba na musulmai ba ne. Amma misali a ce suna barin kowa ya ibada yanda ya ga dama, sai mutum ya baro sun ya dawo Makka, bai zama hijira ba. Sai ya cika sharuɗa kamar haka. Na farko, garin da zaka bari ya zamo ana hana ka kai bautan Allah, ko ana hana ka kai bautan Allah yanda ya dace. Mun fahimta? Kila hidai kai bautan Allah a ɓoye, ba za ka iya bayyana ba misali. Mun fahimta? Sannan kuma ya zamo garin da zaka koma gari ne wanda tabbas mene can za a baka dama kai addinin kan da kake so, gari ne wanda yake musulunci ya rinjaye a wurin. Mun fahimci wannan? Musulunci ya rinjaye. Kaga sharadi na biyu kenan. Sharadi na uku kuma, dama ka tafi ne dan haka, ba dan wani abu ba. Ta yi wakil an hana ka addini nan, amma ka tafi can ba dan wannan ba. Kawai Allah ya sa kawai ka samu wani budi, kawai kasuwancin kai koma can kasan musulmai, ka tashi kace bari tashi daga nan koma can. Ba asali ka tashi domin hana ka musulunci ba ne, kaga har yanzu bai zama hijira ba. Mun fahimci wannan? Saboda haka hijira tana da wannan ka'ida wanda ya kamata a kiyaye. Mutum ya bar gari na kafirci ko ƙasa na kafirci ya koma gari na musulmai ko ƙasa na musulmai da niyan cewa ya tafi domin ya sami damar yin bautan Allah, to wannan shine hijira. Mun fahimta? A ga hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hijira da ya umarci sahabbai su yi daga Makka zuwa ina? Zuwa Habasha, wurin Najashi. Kuma Allah ya sa aka sami sa'a a cikin wannan hijira din, Najashi ya musulunta da wasu daga cikin al'ummarsa. Sannan shi karan kansa ya hijira zuwa Ta'ifa, ya je aka mai haukan da ba a yi mashi a Makka ma ba, ya dawo. To da ƙarshe Allah mai umarni da ya hijira zuwa Madina, ya hijira zuwa Madina. Sauran wanda suke can ma garin Najashi din suka koma suka bi shi zuwa Madina. Sai yasa aka kasa sahabbai, akwai almuhajirun, akwai al'ansar. Kaga wanda suke muhajirun su ne wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Akwai kuma masu ashabu hijratain ko wanda suka hijira biyu, sun tafi Habasha kuma sun tafi ina? Madina. Mun fahimta? Sannan akwai al'ansar, su da mutanen Madina wanda suka taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka taimaki addinin Allah da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya ci gaba. To wani su ake kira da ansar. Mun fahimta? Mafifita a cikin su su ne muhajirai. A cikin muhajiran kuma mafifici shine Abubakar, sai Umar, sai Uthman, sai Ali. An fahimta? Kuma manzo ya tabbatar da cewa shugabanni a cikin sahabbai gaba ɗaya yana daga cikin Qurayshawa ne, ma'ana daga cikin muhajirai. To su kuma mutanen Madina fa ya ce su ne mataimaka, wuzara. Mun fahimci wannan? To wannan kenan, shi sa aka sami a cikin sahabbai akwai al-muhajirun wal ansar. Al-muhajirun wal ansar. Suratul Hashr ta fassale mana wannan, wanda ke so sai koma ya karatu a cikin suratul Hashr bi iznihi ta'ala insha Allah. To kenan sai malaika wa ma ta'akhkhara fi badwin wa fi badr wa fi hadar. Kenan sai zamo ma taqaddama shine makiya, shine sai sa malamai suke cewa me al-makiya ko al-makki ma nazala qabla hijrati sallallahu alaihi wasallam walau bi ghairi Makkah. Shi makiya, sura makiya Ta sauka kafin hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ba a cikin Makka take ba. Madaniya kuma almadani ma nazala ko qabala ba'da hijrati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam walau bi ghairi Madina. Abane sauka bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, ko da ba a Madina ta sauka ba, ta zama madaniya. Mun fahimta? Sai malai ce me dalili akan sanin wannan makki da wal madani din? Sai kawo mana dalili da yake sa a karanci ilimin makki wal madani. Sai ce liya'lama an-naskha wa at-takhsisa mujtahid yu'ayyidu al-hukma bit-tarikh wan nazar. Saboda me ya ce liya'lama an-naskha? Domin a san an-naskhu, ma'ana shafi hukunci ko wani ya shafi wani, shine an-nasakh. Misali sami an-nasikh wal mansukh. Mun fahimta? Aikin shine an-nasakh, an-nasikh shine fa'il, al-mansukh shine maf'ul. Mun fahimta? To domin a san share hukunci ta ya za a yi shi, shine ya ka gane waye nasikh, sai a ce shine me al-madani, al-mansukh shine al-makki. Mana an gane wannan shi ya fara sauka, wannan shi ya sauka ƙarshe. Kenan in za a share hukunci, nawa za a fara sharewa kenan? Za a share wanda ya fara sauka. To da wannan ake ganewa. Don mun da yi bayani a cikin muqaddima, amma saboda littafin shi ma fasara shi ya fito karara, dole sai an yi bayani irin wannan ko wa takhsis. Sannan kuma a zo ɓangaren sanin khas wal am. Kila suran makki ko suratul Makkiya ta sauka am, to ya za a gane a khassace ta? Shi da sai da surata Madina. Mun fahimta? Abin da shafi am wal khas ko mutlaq wal muqayyad misali, duka abin da zaka iya ganewa ne ta ɓangaren wannan. To wa zai gane wannan? Sai ce mujtahidun, mana li ya'lama an-naskha wat takhsis mujtahidun, li ya'lama al-mujtahidu an-naskha wat takhsis kenan. Sai zama mujtahidun, sai zama ma da fa'ilun mu'akhkhar. Mana saboda malami mujtahidi ya gane an-naskha wat takhsis. Mun fahimci wannan? Muna tare? Sai ce yu'ayyidu al-hukma, abin da ke taimaka ma wannan hukunci nemo an-nasikh wal mansukh ko al-am wal khas, ya za a gane shi? Sai ce bi tarikh, ana iya gane tarihin saukan sura ko aya, wan nazar da kuma nazari. Mun fahimta? Ka nazari akan ilimin makki wal madani, ka tabbatar ga abin da sahabbai suka faɗi. To kaga wannan zai taimaka ma mutum ya san ga abin nan. Shine abin da muka karanta a baya baya ko abubuwan da ake iya gane makki wal madani. Akwai me? Akwai suma'i, akwai maza litatabu wal istiqra. Abin da zaka ji suma'i ne, zaka bincike ka tabbatar eh akwai wani abin da ke suma'i a cikin abin da shafi cewa wannan makki ce ko madani, saboda ka gane wannan an-nasakh wa takhsis. Mun fahimta? Ko kuma ka zo kana karanta surori sai kana fahimtar cewa eh wannan ga abubuwan da suka shafi sura makiya, ga abin da suka shafi surori madaniya. To saboda haka sai ka ƙara shi akan cewa zaka yana da cikin abin da zaka bi ka gano kaza misali. Shi ma kaga duk nazar ne wanda yake ya shafi ɓangaren mai ilimin almakki wal madani. Mun fahimci dalilin da ya saki gane makki wal madani kenan. Ba wai an ce ka zo kai karatun makki wal madani yanzu kawai ka je ka ce ai na san surori Makkiya na san madaniya kawai ba, ba shine dalili ba. Dalili shine yanzu an fara buɗe maka ƙofa ne ka san su. Kaga gobe in ka zo ka kai matakin ijtihadi za ka yi bincike akan wannan annasikh ne, wannan mansukh ne. Kaga an buɗe maka hanyar da zaka gina abin da zaka gina akai na ilimi. Mun fahimta? Wannan ishara ce kawai a taƙaice, saboda littafin bai da wani yawa, kuma masha Allah alhamdulillah yayi abin da zai iya, mu ma sai mu yi abin da za mu iya ko? Na'am. Ina ga za mu tsaya nan insha Allah, saboda nan ne muka kawo kan gaba daidai. Idan mun zo darasi na gaba insha Allah, malam zai shiga mana cikin bayani akan surori din. Zan fara bayani a cikin surori insha Allah. Amma dai yanzu alhamdulillah mun ji muqaddima akan littafin, Da kuma dalilai da yasa ke gane ake karantan an-nasikh wa abanan kai al-makki wal madani. Mun fahimci wannan? Kenan in muka kalla, kenan shi in ka san makki wal madani zai taimaka maka akan sanin ilimin an-nasikh wal mansukh kenan. Mun fahimta? Shi yasa ma kaga Ibn Hassar din ya kawo a cikin littafin Nasikh wal Mansukh. Shi ma Suyudi da ya tashi ambatawa a cikin al-Itqan, shi ma sai kawo cewa kamar yanda Ibn Hassar ya kawo nazm ko kasida ne, na manta me ya ce tsakani, sai ya ce akan makki wal madani a cikin littafin sa an-Nasikh wal Mansukh. Shi yasa ko a nan ma za ka gani, okay, wannan ne ta'alikin kamar mai kawo ba. Ɗazu nake karanta abin nan a cikin karatun da ya muqaddima kafin fara littafi, ina kawo inda aka ce ya faɗi cewa akwai inda ana iya ijtihadi akan wasu surori, wasu malamai sun yi ijtihadi akan wasu ayoyi da suka sauka a wasu wurare wanda sun ke sabanin abin da suran ta sauka. Mun fahimta? Mun ɗan bayani da zuwa akan wannan a cikin muqaddima. To kaga shi ma a ciki ya ce me an-nasikh wal mansukh a cikin littafin sa an-nasikh wal mansukh. Insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.